Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne ko kuma ka manta baka yi subscribe ba, muna roƙonka don Allah ka daure ka danna subscribe wanda aka yi da jan rubutu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To a darasinmu na yau, insha Allahu, amsar wata tambaya ce da nake so na amsa wannan tambayar, domin in kan samun wannan tambaya a kowane lokaci ana iya yi min wannan tambayar, sannan kuma abu ne da ya kamata a ce kun ji amsar ta domin a wayar muku da kai a kanta, sannan kuma ku ƙara samun ilimi a kanta. To wannan tambayar dai ba kowace tambaya ba ce illa shin menene gaskiyar samun kuɗi da ake yi a YouTube ko kuma da YouTube channel? Wannan ita ce tambayar. Na san mai sauraro shi ma kansa zai so ya ji amsar wannan tambaya ta gaskiyar samun kuɗi da ake yi a YouTube. To da farko dai abin da za mu fara faɗa tun kan a je ko'ina, hanyar samun kuɗi a YouTube gaskiya ce, ingantacciya ce, da gaske ne ana samun kuɗi. To sai dai kuma hanyar samun kuɗin ba wai haka kawai da zarar ka ƙirƙiri tasha ba, channel, ka fara ɗora bidiyo shikenan sai ka jira wata ya yi sai a baka kuɗi, kamar yadda wasu suke zaton haka. Sannan kuma kamar irin tambayoyin da nake fuskanta daga wurin mabiya wannan channel ɗin. To saboda haka sai ku tsaya ku fahimci abin sosai. Da gaske ne ana samun kuɗi a YouTube, kuma ana samun dubunnan kuɗaɗe ko kuma miliyoyin kuɗaɗe ma zan iya cewa, domin ana arziki da YouTube sosai da sosai idan Allah ya nufa. Baya da haka kuma albashin mai YouTube idan har ka dage za ka iya fin masu aikin gwamnati da dama ɗaukan kuɗi a YouTube. Yara ƙanana 'yan ƙasashen waje suna ɗaukan miliyoyi. Kwanan can akwai wani yaro ɗan shekara 8 da yake ɗaukan sama da dala biliyan 22 a YouTube. A nan gida Najeriya akwai waɗanda suke ɗaukan miliyoyi a mutane da dama. YouTube ana samun kuɗi, ana ɗaukan kuɗi sosai da sosai. Sai dai kuma hanyoyin kuɗin ne samun kuɗin suke da wahala, sai ka dage. Idan ka an ce ana samun kuɗi a YouTube, ba wai kana ɗora bidiyo dai kawai za ka samu ba. Kamar yadda a baya a darasinmu na baya na nunnuna muku ko kuma na gabatar muku da abubuwan da ake bi kafin a kai ga samun kuɗin. Don haka yanzu ma dole zan sake bayani a kansu. To hanyoyin da ake bi a samu kuɗi a YouTube su ne: da farko, bayan ka ƙirƙiri channel ɗinka, to ya kasance channel ɗin kana da mabiya aƙalla ba ƙasar ba, kana da mabiya masu bibiyar ka waɗanda suka yi subscribing na channel ɗin naka guda 1000. Baya da wannan kuma sai a ce an yi kallon bidiyon da kake ɗorawa na tsawon awa 4000. To idan kai haka ka tabbatar ka yi da haka, sannan ko bidiyon da kake ɗorawa ba kwafi ba ne ko ba na batsa ba ne, sannan kuma ba wasu na tada hankali ba ne. To idan har kai wannan, to baka da matsala, YouTube za su karɓe ka. Da zarar sun karɓe ka a wannan lokaci, to su kuma za ka ga sun baka dama su sa maka talla a cikin kowace bidiyon naka. Shi yasa za ku ga a cikin channel idan kuna kallo, ko da a wannan channel ɗin namu a kwanan nan, idan kun lura da mun kai matakin da za su karɓe mu, sun karɓe mu, za ku na ganin bidiyo tana fitowa, kafin bidiyo ta fara sai ku ga talla ta fito, ko kuma kuna cikin sai ku ga talla ta fito. Tallar mota ce, tallar makaranta ce, ya danganta dai. Ina fatan dai kuna ganin irin waɗannan tallolin, kuma za ku ji muna cewa kuna jira wannan tallar tana ƙarewa domin ku sai ku ci gaba. To wannan tallar da kuke gani ita ce kuɗin. YouTube idan sun karɓe ka za su fara baka talla kana ɗorawa akan bidiyon ka, suna ɗora maka akan bidiyoyinka da kake ɗorawa. Wanda idan mai kallo ya zo ya kalli wannan tallar, to shine za su biya ka wani adadi da ake biyan su daga cikin tallolin da aka ba su. To shi ma YouTube dai kamar yadda kuka sani yana karɓan talla ne daga manyan kamfanonuwa na duniya. Kuma kai ma kanka za ka iya ba YouTube talla ya tallata ma abin da kake so ta sigar bidiyo. To da wannan kuɗaɗen da ake biyan sa na tallan nan da yake karɓa daga manyan kamfanonuwa, to da shi ne shi ma yake samu yake biyan ku. Idan aka ba shi talla, to shi ma sai ya samu ya ɗora muku akan kowace irin bidiyon ku idan har kun kai matakin da za su karɓe ku.
To daga wannan lokaci kuma duk kallon da aka yi na adadin tallan da aka ga zai sa muku kaso. Amma idan ba a kalli tallan ba, ba zai sa muku ba. Saboda haka wannan tallolin da kuke gani suna fitowa, sai kuna ɗan jira suna gani idan har kuna amfanuwa da channel ɗin, domin su ma kuna amfanar musu. To sai ku tsaya wannan tallan tana gamawa. Bayan ta gama, to ya ka wuce ka ci gaba dai da abin da za ka yi. To wannan tallar da ka gani, to a nan idan har ta taru shine za ana biyan kuɗaɗen da ake biya. To sai kuma mai tambaya zai so ya ji, ko kuma mai sauraro zai so ya ji, shin ya yanayin biyan kuɗin nasu yake? To yanda yanayin biyan kuɗin nasu yake shine, kafin su fara biyan ka, na gaya muku dama sai ka zama sun karɓe ka. Bayan sun karɓe ka, akwai mataki wajen guda uku ko huɗu. Mataki na farko, bayan karɓan ka, da fari za ka tara dala har sai ta kai dala 10. Sai dai kuma yanayin tara ya danganta da yanayin samun viewers ɗinka. Idan kana samun viewers, za ka tara ta ne cikin sauƙi, a lokaci ɗaya ma za ka iya tarawa. Idan ba ka samu, ya ɗauki, ya danganta da yanayin samun viewers ɗinka. To bayan ka samu dala 10 na farko, sai su tura maka da ka yi verifying na identity, wato su tabbatar da eh, kai ne mai wannan channel ɗin. Za su tura maka ka yi identity, wato ka ɗauki hoton voters card ɗinka ko national ID card ɗinka ko driver license ɗinka ko passport ɗinka, sai ka tura musu shi. Bayan ka tura, su tabbatar, sannan kuma sai su karɓa. Da zarar sun karɓa, to daga nan kuma sai su baka dama, za su tura maka da wasu lambobi guda huɗu domin tabbatarwa, su tabbatar da address ɗinka, shin ka tabbatar da shi ne address ɗin. To sai su tura maka wannan lambobi guda huɗu zuwa address ɗin da ka sanya musu. Sai ka sanya address ɗin nasa na garinku da kuma postal code na garinku. Da zarar ka sa, to idan ba zai tsawon kwana 21, sannan kuma sai wannan lambobin da suka tura guda huɗu sai ya zo gare ka. Zai zo post office ɗinku ne. Daga post office sai ya kira ka, ka je ka karɓa. Da zarar ka karɓa, a cikin wata takarda yake, sai ka buɗe ka sanya. Da zarar ka sanya, to zai verify. Idan ya verify, to shikenan, YouTube ɗin naka ta zama verified. An riga da an yi verifying. Daga wannan lokaci kuma za ka iya cire kuɗinka. Amma kafin, idan baka yi verifying ba, ko dala miliyan ka tara, to baka da damar da za ka cire ta har sai ka yi verifying nan na address, sun tabbatar da eh, kai ne, sun yarda da kai da tsarin ka, sannan sai su turo maka da kuɗinka. Amma idan baka yi verifying ba, to ko dala miliyan 100 ka tara, to ba za su biya ka ba. Saboda haka sai ka yi verifying, mataki na farko. Na biyu kenan. Mataki na uku shine, bayan ka yi verifying kuma sai batun biya. To idan za su biya ka, suna fara biya ne daga dala abin da ta kai guda 100. Idan dala ka bata kai 100 ba, to ba za su biya ka ba. Ko da dala ka ta kai 99.99, kaga point ɗaya ne bai ƙarasa ba, to ba za su biya ka ba a wannan lokaci. Dole sai ka samu ka cike ta. Sai abu na gaba, abu na huɗu, lokacin da suke biya. Suna biyan kowane YouTubers publisher ɗinsu ne a ranar 21 ga kowane wata, ga waɗanda suka tara dala 100 zuwa abin da ya sama. Daga 100 zuwa 101, 102 har zuwa miliyan, ko nawa ka tara ka iya cira. Amma muddin dala ka bata kai 100 ba, to ba za ka cire ta ba. Dole sai ta kai 100. Da haka da zarar an yi 21, za su turo maka da kuɗinka. Sai tambaya ta gaba, shin ta ina za su turo min kuɗin? Direct za su turo min ta account? Ni ba na amfani da dala suke biya, YouTube da dala suke biya. Amma kuma ni kuma banki na da naira nake amfani. Shin ya za a yi kenan? To amsar wannan tambayar shine, eh, gaskiya YouTube da dala suke biya. Ga mu nan 'yan Najeriya kenan da sauran ƙasashen da ake amfani da dala. Amma ƙasashen da suke amfani da euro ko pound, to ana biyan su ne da pound. To mu nan Najeriya ba mu amfani da dala, kuɗin ƙasar mu naira ne. Da sauran ƙasashe kamar irin sauran ƙasashe da ba su amfani da dala. To ya za ku yi kenan? Yanda za ku yi babu wata matsala. Idan lokacin ya yi suka fara biyan ka, hanyoyin da za su biya ka ta hanyar amfani da bankin ka za su biya ka. Za su baka dama ka je ka cike detail na bankin ka. A wajen cike detail ɗin za ka sa account number ka, za ka sa sunan bankin ka, za ka sa sunan da yake jikin account ɗin naka, sunan ka kenan. Sannan kuma sai wasu lambobi ana ce musu swift code. Swift code ake ce musu. To su kuma wannan lambobin za ka je Google ne ka rubuta swift code for sunan bankin naka, sai ka same su, sai ka je ka sa musu. Bayan ka sa, to da zarar 21 ga wata ya yi, sun turo maka da dalar ka. To daga wannan lokaci idan sun tura ma, to dalar za ta je ainihin bankin ka ne. To kai kuma gashi baka da account, baka da dala account. So kar ka damu. Ba dole sai ka amfani da dala account ba, ba ma amfani da dala account a ɓangaren YouTube kenan idan za su biya ka. Kawai da zarar sun tura ma kuɗin naka, sakamakon amfani da aka yi da wannan swift code da komai, to su bankin naka Da lokaci ya yi, ta yi kwana ɗaya, 21 on 22, sai kuɗinka ya zo account ɗinka, ko on 23 sai kuɗinka ya zo banki. Daga nan su ko banki kawai saboda sun san baka amfani da dala account, direct za ka ga za su canja ma ita, babu wata damuwa. On 23 sai su canja ma ita, da zarar sun canja ma ita sai su zuba ma account ɗinka. Kana zaune sai dai ka ji alert ƙililin ya faɗo. Kana checking balance za ka ga kuɗi an sa ma kimanin adadin wannan dalar, ko banci ne ba su rage ba. Yanda dala ake sayan dala, to haka za su siye ta, haka su canja ma ita, su zuba ma ita a cikin account ɗinka. Sai dai kawai da zarar ka yi checking balance ka ga kuɗinka, kuma za ka ga ƙararrawa ma. Daga nan kuma sai a je a kama harka. To wannan shine hanyar da YouTube suke biya da kuma gaskiya samun kuɗi da ake a YouTube. Saboda haka samun kuɗi a YouTube gaskiya ne, magana ce ingantacciya. Saboda haka idan kana da niyya, kina da niyya, muna da niyya, kuna da niyya, sai ku daure ku je ku yi. Domin a yanzu YouTube hanya ce da ake samun kuɗi, tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi sosai da sosai, musamman ga masu harkar video editing da masu comedy da sauransu. Idan kun lura a kwanakin nan za ku ga 'yan fim da manyan jarumai da ƙananan jarumai da kuma masu shirya drama da wasan kwaikwayo, za ku ga sun ta'allaka ne akan YouTube channel. Dan wasu ma ba su damu da su saki fim a zo a gan shi a gari a saya ba, kawai sun fi ganewa da YouTube channel. To sai ku yi tunani kuɗaɗen da suke kashewa suke ɗaukar wannan fim, amma kuma ga sun ɗora a YouTube channel su ce a dinga biyo su a YouTube channel ɗinsu. To wani irin kuɗi kuke ga suke samu? Ai da alamu kuɗin da suke samu a nan YouTube ya fi kuɗin da za a je a sa fim a kasuwa a sayar shi a yi ciniki ko ba a yi ba. Nan in dai har za ka yi, to ko insha Allahu za ka ga nasara. Saboda haka ina wannan shine ƙarshen wannan darasin, da fatan waɗanda suke da niyyar samun kuɗi da YouTube za su dage. Amma kuma YouTube 'yar haƙuri ce kuma 'yar dagiya ce. Da haka idan har kana da niyya kuma kana da lokaci sannan kuma kana da idea, to yana da kyau ka fara harkar YouTube, domin YouTube hanya ce da za ka iya samun kuɗi har wasu su samu su ci a ƙarƙashinka. To da fatan kun ji daɗin wannan darasi, kuma ina fatan za ku yaɗa shi, wato sharing, domin wasu su amfana. Mun gode.